أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا.
Haka suka ce.
لقد جئتم شيئا إدا. يكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا.
Saboda mai Allah ramma?
أن دعوا للرحمن ولدا.
Shin Allah yana da ɗa?
وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا.
Ba shi da ɗa, Allah ba shi da ɗa.
إن كل من في السماوات والأرض
Wa kulluhum.
وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ودا.
Allah ya sa.
ذلك لتبشر به المتقين وتنذر به قوما لدا. وكم هلكنا قبلهم من قرن.
Ya yake?
هل تحس منهم من أحد أو تسمع لهم ركزا؟
Barakallah.
سورة طه مكية وهي 134 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى.
Sai yaya?
إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. صدق الله العظيم.
بارك الله. الحمد لله، والخير كله فيما جاء به كتاب الله.
الله أكبر.
والفوز والفلاح في متابعة السنة وما أمر به رسول الله. والبدعة كلها شر.
نعم.
ومن اتبع هواه فقد أضله الله. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله وسلامه عليه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘yan uwana Ahlus Sunna.
Na wannan babban birni na Accra, headquarter na wannan ƙasa ta Ghana, tun daga mataimakin shugaba na Ahlus Sunna wal Jama'a Sheikh Kamil da iso tare da dukkan tawaganmu da muke wannan wuri, ina fara karanta mana gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya tara mu a wannan yammaci mai albarka. Ziyara zuwa ƙasan Ghana, ziyara ta ‘yan uwantaka da sada zumunci da jajanta wa ‘yan uwa bisa abin da ya faru na ambaliya na ruwa da aka yi a wannan ƙasa. Muna jajanta muku, Allah ya sa kar a sake irin wannan.
Amin.
Wanda suka yi asara, Allah madaukakin sarki ya ainihin wato canja musu wannan asara da dukiya da ya fi dukiyar da suka rasa.
Amin ya Allah.
Waɗanda muka rasa, rashe-rashe da dama da aka yi, muna addu'a Allah ya gafarta musu.
Amin.
Kuma mun zo da wata goron gayyata wanda babban sakatare ya sanar, shine muna da wani taro da za a yi, babban taro na duniyar musulmi, waɗanda haɗaka tsakanin wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna da kuma Rabitatul Alamin Islami, World Muslim League, mai headquarter a birnin Makka a ƙasar Saudi Arabia, ƙasa mai albarka, ƙasa mai tsarki, wanda dukkan musulmai suna ƙarƙashin wannan ƙungiya, duk ƙungiyoyin musulmai. Mun taɓa yin taro irin wannan da su a baya kamar shekara 10 da suka wuce. Yanzu kuma za a sake irin wannan taro. Akwai bukatar mu gayyato ƙasashen da suke makwabtaka da mu don su kasance tare da mu yayin wannan taro mai albarka. Za mu iya aiko da wasiƙa kuma a ansa, amma mu zo mu tattauna, mu nuna yadda taron yake. Taro ne na samar da zaman lafiya da haɗin kai da ainihin wato irin gudumawar da musulunci ke bayarwa wurin tabbatar da zaman lafiya, da irin mummunan fahimta da aka yi wa musulunci, da wasu ma daga cikin musulman ba su gane menene karantarwar addini ba. Ya kamata a ce musulmai sun ɗauki saƙo na Alƙur'ani da Sunna sun isar ta hanyar da ya kamata, amma waɗansu sun yi gurguwar fahimta wa addinin Musulunci. Kira manya-manyan maluma na duniyar musulmai su ƙara karantar da mu menene musulunci ya ce akan zaman lafiya, menene musulunci ya ce akan haɗin kai, me ya kamata a yi don a ba da gudumawa. Ƙasashe irin wannan na Najeriya da Ghana, muna zama tare da waɗanda ba musulmi ba, wani irin mu'amala ya kamata mu yi? Yau da gobe mu suna karantar da mu, amma idan aka ji waɗansu baƙin murya, wasu saututtuka da ba a saba jin su ba, sun zo sun yi irin wannan faɗakarwa, ta yi a ɗauke shi da muhimmanci, a yi aiki da shi, a yi amfani da shi. Ina fata wannan taro ku sanya mu a cikin addu'a, Allah ya sa a yi taron lafiya, a gama lafiya, a koma lafiya, a cimma burin da ake so a cimma saboda wannan taro.
Amin. Amin. Amin.
Saboda haka babban sakatare ya yi kuma yi mana nasiha. Bayan wannan gayyata, wajibi ne kuma mu sake kira zuwa ga 'yan uwa musulmai wurin gyara halaye, wurin zama mutumin kirki. Kullum musulmi ya kamata ya ƙara jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah maɗaukakin sarki ya nuna addinin Musulunci shine yardadden addini, da duk wanda ya wani addini ba Musulunci ba, kar ya tsammanin samun tsira gaban Allah ran tashin kiyama. To kai sai Allah ya zaɓe ka, kuma sai ya baka addini kyauta, ba da dabaranka ba, ba da wayonka ba, ba da hikimarka ba. To ya kamata ka gode wa Allah da ya yi ka musulmi. To yaya kuma za ka kira wanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, dole ka nuna mishi kyawun ɗabi'a da kyawun hali irin na musulunci. Manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi wa'azi, ya karantar. Waɗansu wa'azuzzukan da manzon Allah ya yi ba wa'azi ba ne irin wannan. Manzon Allah ya yi irin wannan akan mimbari, ya kira al'umma, amma kuma ya yi wani wa'azi da kyakkyawan ɗabi'a da kyakkyawan hali, wa'azi na yafiya, wa'azi na alheri. Wani ya zo wurin manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya nemi manzon Allah ya bashi kyauta ko alkhairi. Manzon Allah ya ce, je ka bayan wannan dutse, akwai dabbobi a wurin masu yawa, akwai awakai, tumakai da raƙuma da abubuwa. Annabi ce, je ka kora, an baka saboda Allah.
Allahu akbar.
Ce duka? Aka ce duka. Ya je ya kora ya tafi. Da ya je wa mutanensa ya ce, na fito daga wurin mutumin da ya fi kowa kyauta a duniya.
Allahu akbar.
Ban taba ganin mutum mai alheri irinsa ba. Saboda haka da irin wannan alkhairi wasu da yawa sun karɓi musulunci. Manzo Allah ya fito wurin yaƙi, ya rataye takwabinsa gindin itaciya yana hutawa. Wani kafiri ya zo ya cire takwabin ya tashi manzon Allah. Manzon Allah yana gani ga takwabinsa a hannun abokin gaba, ya ce, Muhammadu, yau wa ya ne kashe ka? Manzon Allah ya ce, Allah.
Na'am.
Yana cewa Allah, sai ga takwabin ya faɗo a hannun wannan kafiri. Sai manzon Allah kuma sai ɗauka, ce, ni ko wa zai hana ni in kashe ka? Ce, Muhammadu, mun san ka mutumin kirki ne. Sai ya soma neman yaya zai yi manzon Allah ya yafe mishi.
Na'am.
Annabi ya karɓi takwabin ya sake ratayewa, ya ce, je ka, an yafe maka.
Allahu akbar.
Yana tafiya yana juyawa ya ga yafiyan nan na gaskiya ne ko irin wanda in an kamo ɗan kidnapping ko ɗan ta'adda a irin wurinmu Najeriya, ko ma da nan an samu mai laifi ya yi fashi, in 'yan sanda ko sojoji suka kama shi an kai shi wajen gari aka ce to jika, in ya sauka zai yi da wannan sallamar, yana jira ya ji me zai biyo baya ko? To annabi baya yin haka. Manzo Allah in ya ce ya yafe, ya yafe. Lokacin da aka yi Fathu Makka, akwai waɗanda manzo Allah ya ce in an gansu, ko da sun shiga cikin rigan Ka'aba, in kun gansu kashe su, saboda sun ci amanar Allah, sun ci amanar manzon Allah. Daga cikin waɗanda ake neman, waɗansu an kashe su, amma akwai wanda ya koma ya shiga rigar Sayyidina Usman, da yanzu nan babban sakatare ya ba mu labari. Ya taso ya zo ya kama Sayyidina Usman cewa ya zo ya cece shi, ya karɓe shi a wurin manzon Allah, yana so ya tuba, yana so ya musulunta. Gashi ko abokin gaba ne, annabi ya ce an gan shi a halaka shi. Saboda wannan dottijantaka da wannan karanci na Sayyidina Usmanu, ya riko hannunsa yana zuwa har fadar manzon Allah, ga sahabbai suna gani. Annabi ya juya ya kalli dama, ya ji an yi shiru, ya kalli hagu, ya ji an yi shiru, ba wanda ya ce komai. Har Sayyidina Usman ya zo gaban manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, a karɓi tubansa a yarda shi.
Na'am.
Manzon Allah ya sake kallon ko'ina, ba wanda ya ce komai. Sai manzon Allah ya yafe mishi.
Allahu akbar.
Sai bayan da aka yafe mishi, sai manzon Allah ya ce, me yasa da na juya na kalle ku a nan ko nan wani bai cire takobi a gabana ya sare kansa ba?
Allahu akbar.
Sai sahabbai wani ya ce, ya Rasulullah, ai da ka dan yi mana signal da ido ka yi. Sai manzo Allah ya ce, ai bai dacewa ga manzo ya zamanto lahu kha'inatul a'yun, a ce annabi yana da ainihin wato cin amana, yayi wani signal don a ci amanar wani, don a kashe wani. Annabi baya haka. Tun da ya ce ya yafe, ya yafe. Kullum wancan bawa da aka ce an yafe, an yafe mishi. Saboda haka sai kenan akwai hanyar isar da saƙo da wa'azi da karantarwa daban-daban. Wani yanzu a kwana ana mishi wa'azi ba zai gane ba, amma idan aka kawo alheri, aka ce yanzu akwai magunguna a asibiti, a je marasa lafiya a musu operation kyauta, Akwai wani tun da ya taso ya samu matsala a idonsa, har ya haifi 'ya'ya kusan guda bakwai ko takwas, bai san yaya kalan 'ya'yan nashi suke ba. Kuma cutar nashi ba wanda ba zai warke ba ne, cataract ne wanda da an cire kawai zai warke. Aka je akwai wani foundation a Najeriya ana cewa Ganduje Foundation, wani tsohon gwamnan Kano, mutumin kirki. Wannan foundation ɗinsa tana yin ayyukan alkhairi, tana musulunta da maguzawa, tana abubuwa iri-iri. Wannan bawan Allah da aka je aka mishi operation aka cire wannan yanar ido, ranar sai gashi ya ga 'ya'yansa da da bai sanya suke ba. Ya yi murna, ya yi farin ciki, ya ji daɗi. Irin wannan kana tsammanin duk abin da aka ce mishi ya yi na alherin wanda suka kawo mishi irin wannan alheri zai yi ko ba zai yi ba? A san kenan akwai hanyar da za mu tara irin wannan sadaka, a shiga lungu-lungu a wannan ƙasa na Ghana, a kira waɗanda ba musulmi ba zuwa ga musulunci, a nuna musu yadda musulunci yake, a yi musu alkhairi, a yi musu sadaka, a yi musu kyauta. Ɗazu nake karantawa Sheikh Muhammad Umar, shugaban Ahlus Sunna da muka je, imam. Na ce wani lokaci wata rana masu wa'azi sun yi wa'azi, wani inyamuri Ibo a Najeriya sai ya zo ya ji wa'azi ya musulunta. Yana musulunta sai aka ce a sa mishi suna, a canja mishi suna. Wani suna kake so? Ce Muhammad. Ya ce a'a. Abubakar? A'a. Umar? A'a. Usmanu? A'a. Abdullahi? A'a. Muhammad Kabiru Gombe? A'a. Nasiru Gwandu? A'a. Alarama Ahmed Suleiman? A'a. A'a, to kai wani suna kake so? Ya ce a musulunci wannan ba Dangote, Dangote muna so a sami shi suna Dangote yake so a sami shi. Me yasa yake son wannan suna? Kuɗi, ego. Haka ne ko ba haka ba? Saboda haka a sai kenan kaga kuɗi yana wani aiki mai yawa da ke canja tunani na ƙwaƙwalwa da halin da mutum ya shiga. In ka warware mishi yanzu zai miƙa wuya. Saboda haka ku nemi kuɗi kamar yadda aka mana wa'azi, ku nemi kuɗi saboda Allah, ku tashi ku yi jihadi, ku kira mutane zuwa ga hanyar Allah. Allah madaukakin sarki yana so a yi amfani da dukiya a ainihin wato kai addinin musulunci ta inda ba a tsammani. Wasu bayan Allah da yawa ayoyi na Alkur'ani mai girma ya sauko, sun ɗauko dukiya sun kawo manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Abu Talhatul Ansari da ya ji wani aya na Alkur'ani, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma
لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون.
Na'am.
وما تنفقوا من خير من شيء فإن الله به عليم.
Wannan aya Allah ce lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ba ku samun aljanna. Aljannan da kuke so ku samu, kowa ya ce Allah ya ba mu aljanna, amin ko? To ba za ka samu aljannan ba hatta tunfiqu mimma tuhibbu, sai kun ciyar da mafi soyuwan dukiyar da kuke da shi. Ko sadaka riga za ka yi, kada ka bari sai ya kusa mutuwa sai ka ce a kai wa al'amma. Ka san shadda in ya kusa mutuwa ya fi haske, a sa mishi bula ya yi kyau, sai a ce a kai wa alarama. Da ya sa kwana biyu in ya yi ruku'i sai ga ta fashe ta baya, sai a ce kwanan na alhaji ya bashi. Kaga alarama mun to alhaji bai bashi mai kyau ba. In zai bashi, ya bashi mai kyau. Don me yake nema? Aljanna. Kada sai ka je an baka canjin kuɗi a gidan mai, kuɗin ya dame ka kai kanka, ƙananan CD ɗin nan da aka baka canjin sai ka ga ya tsufa, ka rasa da za ka yi. In ka sa a juya dame ka, kana Allah Allah ka ga mai bara ka bashi. Kai ma yanzu ba don Allah kake so ka bayar ba, don kuɗin ya dame ka. Shi sa Allah ya ce walastum bi aqidihi illa an
ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه.
Saboda haka kar ku haɗa mai kyau da mummuna ku ce za ku ciyar. In za ku ciyar, ku ciyar don Allah. Saboda haka ba sai ka gaji ba, Hatta mai kosai da azumi, ko irin yanzu mai akara tana sai da kosai kan hanya, ta yi tallan kosai ya ƙi karewa, ya yi kwance. Saboda haka da safe a rasa yadda za a ce a ji a kai wa almajirai. A lokacin da yake da zafin nan ake so ɗauka ki bayar, kin bayar don Allah, kin ciyar da abin da kike so. Kuɗi na jihunka, ka san yin mutum zai yi sadaka, aƙalla in ya sa hannu a juhu kafin ya ba da sadaka sai ya yi yaƙi da shedan kusan guda 70.
Na'am.
Yanzu ka ce ɗan agaji ya zaga ya karɓi taimako, za ga wani ya sa hannu, da wuya ka ga mutum ya yi haka, yana sakawa yana fitarwa.
Na'am.
Sai ya saka sai ka je ya shuru. In ya yi niyyar ba da kaza sai shi ne ce yanzu ka ba da kaza, ga irin wahalar da ake ciki irin wannan zamani. An agaji na tsaye, hannu kuma bai fito daga aljihu ba. In ya yi niyyar ba da Ghana cedi 1000, kuɗi ne mai yawa.
Gaskiya ne.
Ya ji wa'azi irin na Malam Kabiru, ya kwankwasa zuciyarsa, an yi yanzu ƙoƙarin aikatawa daga wannan wa'azin da ya sa hannu can sai ce to ka san irin wannan wa'azi da aka yi a Lori ba, sati mai zuwa ma za a sake zuwa, yanzu ka ba da cedi 500. Kaga daga dubu ya koma nawa?
500.
To kafin ya fito 500 ɗin, hannu na aljihu, ɗan agaji na tsaye. Sai ce to kaga daga nan zuwa Ashama sai an kashe kaza, sai an kashe kaza. Ai yau da gobe ake. Yanzu Malam Muhammad Umar gobe ma zai hawo kira ya ce a kawo taimako, ba da Ghana cedi 200.
Na'am.
Yanzu ya ɗauko 200 zai bayar, sai a ce a yau da gobe kaga yaranka a gida akwai mai masassara, akwai mai mara lafiya, akwai kaza, an je likita, an je ina ne ko, ba da Ghana cedi 100. Yanzu daga dubu an dawo ina?
100.
An dawo 100. 100 ma an ya cire ya sa a cikin akwatin ɗan agaji, sai ce a bashi canjin 50. Yanzu daga dubu an goma nawa?
50.
50 da kyar. Saboda me ya alarama? Saboda ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum
الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء.
Wallahu
والله يعدكم مغفرة منه وفضلا.
Sai ce.
والله واسع عليم.
Shi kullum ash-shaytanu ya'idukum al-faqra, shaytan na muku barazanar talauci. In kun taimaki addini za ku talauci, alhalin ƙarya ne. Ma naqasa malu abdin min sadaqa. Babu yadda za a yi bawan Allah ya ɗauki sadaka ya bayar kuma sannan dukiya ya ragu, sai dai ya kawo.
Gaskiya.
Sai da manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce sadaka da aka ɗauka aka bayar, babu yadda za ka yi ka bayar sannan a ce wato dukiyar ka ya ragu, sai dai ya kawo. Sannan kullum manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da yayi wancan hadisi, wa uhaddisukum hadisan, ina ba ku labari, ina karantar da ku wani hadisi, sai ce to babu wani bawan Allah da zai buɗe wani ƙofa babu mas'alatin illa fataha Allahu lahu baba faqrin. Yana buɗe ƙofa ko na roƙe-roƙe, sai Allah ya buɗe mishi ƙofar talauci. Tsaya ka dogara ga kanka, bayan dogaronka ga Allah samu abin da kake na sana'a, ka shiga nan, ka dawo nan, ka kai ka kawo, kana neman arziki. In ka samu arzikin kuma daure ka kashe saboda Allah, cire haƙoƙi na Allah, ba da zakka, sai Allah ya cire gaba da ƙiyayya tsakaninka da mai ba da wanda ke ba da sadakar zakka. Yanzu mutum ya ɗauko zakka ya baka na Ghana cedi, sai ya ɗauko 10,000 Ghana cedi, 10,000 ko 20,000 Ghana cedi, ya ce wannan zakka ne. Bayan ya baka ya wuce yana tafiya, sai ka ga wani ƙato yana naushin shi, yana dukan sa, suna faɗa. In ka zo raba faɗan, wa za ka taimaka?
A shi za ka
Wanda ya bada zakka za ka taimaka ko kuma wanda yake faɗa da shi?
Wanda ya bada.
Wanda ya baka zakka, ko shi ne da gaskiya ko ba shi da gaskiya. Saboda me? Saboda ya yi wani ibada da ya sanya maka farin ciki da murna. Ba za ka bari a cuce shi ba. Saboda haka babu yadda za ka yi kuma ka bada zakka sai kana da dukiya. Kenan mu tashi mu nemo dukiya, mu daina barace-barace, mu tsaya mu yi sana'a.
In muka yi sana'a tsakani da Allah, sai ka ga Allah ya taimake mu. Wayannan da'awar da karantarwa, ta hanyar tsayawa a yi sana'o'i, sai ka ga an riƙe karantarwa tsakani da Allah. Mutum ɗaya zai ɗauko zakar dukiyarsa ya sa a cikin abin da ake yi na ainihin wato taimakon addini. In yayi wannan, sai ka ga Allah shi ma ya ƙara taimakonsa, hanyoyin arziki ya ƙara buɗuwa. Ina addu'a 'yan kasuwa mu, Allah ya ƙara musu albarka.
Amin.
Allah ya ƙara buɗe musu ƙofofin arziki.
Amin.
Waɗanda ba su da sana'a, Allah ya sa su samu sana'o'i, su samu iyalai su riƙe, domin yin samun sana'a mai kyau zai taimaka wa matashi ya samu yadda zai iya riƙe iyalinsa.
Amin.
Duk mutumin da yake da iyali, in bai da sana'a, ƙarshe za a waye gari da shi da matan suna cikin tashin hankali. Sannan matasa su ne ƙashin baya na al'umma. Ku tsaya ku yi karatu, ku tsaya ku yi sana'a, ku tsaya ku zamanto mutanen kirki. Sannan wannan ƙasa, ƙasa ce da kuke tare da waɗanda ba musulmi ba, ku ci gaba da nuna musu ku mutanen kirki. Babban damuwa, duk lokacin da aka ga an yi wani ta'addanci ko an yi wani abu mummuna, sai ka samu musulmi ne ya wannan. Yanzu aka yi mana wa'azi, in ka ga masu bara akan hanya, musulmai ne. Sannan muna rayuwa a ƙasan tare da waɗanda ba musulmi ba, ba su da talakawa a cikinsu? Suna da talakawa a cikinsu. Me yasa talakawan suka yi haƙuri, ba su roƙe-roƙe? Mu me yasa muke roƙo? Har an mai da abin sana'a. Yanzu a Najeriya akwai yara out of school children wanda suke yawo ba su je makaranta ba, sama da miliyan 30. Miliyan nawa? 30. Suna gararan ba akan hanya, out of school. Ku population na Ghana ku nawa ne? Population na ku kenan. To mu population mabarata kenan, masu yawo akan hanya, miliyan 30. Muna da mashaya ƙwaya. A lissafin da aka yi cewa ga 'yan ƙwaya da aka buɗe ƙofofi suke ƙoƙarin ɓata mana ƙwaƙwalwar 'ya'ya, suka zamanto ba patriotic citizens ba, ba mutanen kirki ba, sama da mutum miliyan 10 suna shan ƙwaya. Ku duba ku gani. Kuma mafi yawansu daga arewacin Najeriya. Saboda haka, don menene ainihin wato fashi da makami, abubuwa lalacewa ba zai ba? Wajibi ne ku tsaya, kar ku zamanto irin wa'annan. Ku tsaya ku zamanto mutanen kirki. Mu ma ku yi mana addu'a, irin wa'annan ɗabi'o'i da halaye da yake faruwa a wurin mu, Allah ya kawo sauƙi.
Amin.
Muna da hukumomi da suka tsaya. Akwai NDLEA wanda Janar Buba Marwa yake jagoranta. Duk inda aka samu ɗan ƙwaya ko mai sai da ƙwaya ko mai ƙoƙarin shigo da ƙwaya, suna iya ƙoƙarin su. Sai dai dambu in ya yawa baya jin mai. Ƙasar na da girma, amma ku ƙara addu'a, saboda in Allah ya tsare mana ƙasar, aka samu matasa suka zama mutanen kirki, za ka ga al'amarin ya kyau. Duk ƙasar da ka je a duniya, in ka samu ɗan Najeriya, da wuya a ce ya fita ne saboda wani talauci ko wahala ya kai shi. Za ka samu abin da ya kai shi wani kila professional ne, sana'a ne, ko likita ne, ko wani injiniya ne, ko wani abu. Kuma duk inda ka je ka same mu, ba 'yan Najeriya ba, duk baƙaƙe da 'yan Najeriya da 'yan Ghana da 'yan Nijar da 'yan ina ne, duk wani sana'a da aka same mu, za ka samu mu ne kuma a gaba gaba, ko Amerika ka ce.
Sosai.
Mun je Qatar tare da babban sakataren janar, aka gaya mana babban likitan ƙasan gaba ɗaya wanda ke kulawa da zuciya, wanda ke kulawa da sarki da wane ne, ɗan Najeriya ne. Bayan ɗan Najeriya ma Bafulatani ne. Amma ku duba ku gani, ga al'ummar mu nan, ga irin gata da irin daraja da Allah ya mana, duk inda muka kama sai mun kai, amma muna wasa. Saboda haka a tsaya a yi karatu. Inda duk yara ba sa makaranta a sanya su, inda duk aka ga ake barace-barace a hana, a koya musu ƙananan sana'a. In sun tsaya sun yi ƙananan sana'o'i, sun samu abin dogaro da kai, za ka ga rayuwarsu ya ƙara inganta, za ka ga al'amarinsu ya ƙara yin kyau. Ina addu'a Allah ya ƙara inganta rayuwarmu da na iyalinmu baki ɗaya.
Amin.
Allah shi ƙara mana jagora, ƙara ba mu zaman lafiya.
Amin. Amin.
Zan takaita a nan saboda yadda lokaci, kamar yadda shi mai gabatarwa ya gabatar, Akwai bukatan zama kuma da sauran 'yan tarurruka da za mu yi. Don haka wayanda suka zo sauraron wannan wa'azi daga farko har zuwa wannan lokaci, ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ba mu ladarsa baki ɗaya.
Amin.
Ya mana addu'a yadda muka zo lafiya, Allah ya mashe mu gida lafiya.
Amin.
Mu samu iyalan mu lafiya.
Amin.
Taron da za mu yi, Allah ya sanya albarka.
Amin.
Allah ya sanya albarka.
Amin.
Ƙasashenmu da wannan ƙasa ta Ghana, shugabancinta Allah ya sa albarka mai yawa.
Amin.
Shugaban ƙasa Allah ya mishi jagora, Allah ya ba shi ikon yin adalci. Al'ummar musulmi na ƙasar Ghana akwai alaman suna jin daɗin irin abin da shugaban ƙasa yake yi. Muna addu'a Allah ya ba shi ikon ƙarawa, ya ƙara taimakawa, ya ƙara yin adalci. Al'umma su ƙara gane cewa shi shugaba ne adali, har ma waɗanda ba musulmi ba da musulmi kowa ya ji daɗin shugabancinsa. Mu ma akwai mana addu'a a gida, jagorancin ƙasar mu Allah ya ƙara sanya albarka, Allah ya ƙara ba su ikon yin adalci, ya ba su ikon tashi a yi maganin 'yan ta'adda da ta'addanci. Allah ya sanya su akan daidai, duk abin da za su yi ya zama to ba daidai ba, Allah ya dawo da su kan hanya. In mun ci gaba da yawan shugabannin mu irin wannan, sai kaga sun zamanto mutanen kirki. In muka musu mummunan addu'a suka lalace, lalacewan zai komo kanmu. Ya Allah, muna roƙo ka shirye mana da su.
Amin.
Allah ka shirye mana da su.
Amin.
Allah ka sa su tausaya mana.
Amin.
Ya Allah madaukakin sarki ka mana jagora. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.